Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, in san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 333. A wannan karan za mu gabatar muku da tsokacin shaharar malamin addinin Musulunci Sheikh Abdul Muttalib Gidado game da abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, Gaza, Syria, Lebanon da sauran sassa wanda Isra'ila da Amurka ke mamaya. Gabanin haka ga takaitaccen tsokaci game da sulhun da aka yi tsakanin Amurka da ainihin wato dakarun Yaman. Tambayoyin da aka riƙa yi kamar da muka bata muku da su na ta ƙaruwa. Wasu na ta hasashe game da dalilan da suka sa Amurka ta yadda aka yi wannan sulhun. Ɗaya daga cikin mabiya ya yi hasashe cewar abin da ya janyo Trump ya yadda suka sulhu da Houthi shine yana so ya ziyarci Gabas ta Tsakiya. A ziyarar da zai kai Gabas ta Tsakiya yana jin tsoron dakarun Yaman su harbo jirgin sa. Wannan yayi kama da abin da Biden ya yi a lokacinsa. Yayin da wani kuma yake gani daga cikin mabiya dalilin da ya sa Amurka ta nemi sulhu da Houthi a wannan lokacin dalili ne na kada a yi ɗa kwance uwa kwance, ta yanda Houthi suka hana Amurka sakat, sun hana Isra'ila sakat, to fa hakan ba zai musu daɗi ba. Shi yasa suka buɗe wa kansu ta ƙofa da kasuwancin su zai ci gaba da wakana. Duka waɗannan dai hasashe ne da nazarce-nazarce da mutane suke game da dalilin suka sa Amurka ta yi wannan sulhu. Yayin da duk zace-zace suke yawa, Yamanawa a halin da ake cikin yanzu suna gabatar da wato kewaye na murna a cikin faɗin Yaman, musamman birnin Sana'a, domin nuna wato farin cikin su game da wato nasarar da aka samu na yin sulhu tsakanin su da Amurka. A ɓangaren dakarun Yaman suna kallon wannan sulhu a matsayin nasara ce, yayin da Amurka ke ganin Houthi kawai sun miƙa wuya ne. Ya za ku iya fassara wannan batu? Kai tsaye bari mu saka muku jawabin Sheikh Abdul Muttalib Gidado, masani akan siyasar duniya, Sunna TV, inda ya tsokaci game da abubuwan da ke wakana a halin da muke ciki a yanzu.
Ba. Manyan malamai a Misira, manyan malamai a Saudiya, manyan malamai a gari suna ganin cewa yanzu duk abin da za a yi a zubar. To, in ma ka ce haka a zubar, to kuma sai a rinka taimakon su? Shine abin tambayar. Na gama malamai da yawa, malamin shugaban Ansarus Sunna, Ibrahimi na Misira, da Umar Khamis a Saudiya, da menene, duk suna ta cewa ai, eh to mun yadda, to amma kun ce 'yan Hamas da duk waɗannan suna sanya ku yaƙin da ba ku shirya ba, ba ku da ƙarfin da za ku iya tinkarar Isra'ila da Amerika. To nafsi shai, in ma mun yadda haka ɗin ban mu da ƙarfi mu zauna, to kuma kun ƙi ku faɗa shugabanninku da suke taimakon Amerika da Isra'ila, su kuma ku ce musu ba daidai ba. To haka za a zauna? Da suke ba su biliyan 600 na dala kyauta, Saudiya ta ba Amerika. To, ai, mun yadda wanda suke mu zo a faɗa musu, eh, ba ku shirya ba za a kashe ku, kun jawo, an karkashe ku, kun dawo, kun yi menene, kun faɗa musu. To kuma waɗanda suke ƙarfafan wanda suke kashe su ɗin, shugabanninku da manyanku, to su kuma me kuka ce musu? A nan wannan ita tambayar take. Yanzu yadda zaka san duk kuma yadda zaka yi question mark akan abin da kuke tambaya, ai ga ƙasashe ƙanana wanda ba ƙasar ce ga baki ɗaya ba. Yau ga Yaman. Wa'yansu ne kawai 'yan ƙungiya Houthiyun. Ƙungiyar ma ba ma masu cikakken addini da aƙidar da za su yi dan Allah da tauhidi ba. Amma yau gashi sun shiga makogwaran saboda sun riƙe manufarsu, sun riƙe abin da za su yi. Dan mi masu tauhidi ba za su riƙe manufarsu ba? Yau gashi kun san shekaran jiya yanda aka je aka yi wani irin ruwan wutar da ba a taɓa yi ba a Yaman, a Sana'a. Aka yi kace-kace da airport ɗin Sana'a, gidaje, kamfanoni, wajen muhaqqatul kaharaba, wajen wuta, wajen asibitoci, duk sanda aka kai musu hari ana so sai an yi collapse ɗin garin. Amma daga jiya Da daddare kuma zuwa yau, kun ga su ma yanda suka yi, yanda ta ko'ina, ta Lebanon, ta Gaza, ta Yaman, ta wani makamin ma ba a san daga inda yake ba, inda su ma suka yi. Daman sun ce za mu muku ruwan bama bamai. Daman yin sun fito sun ce kun mana duk barnar da za ku mana, duk wanda kuka harbo mana bom 10 sai mun harba muku missile 10 sai mun harba muku 100. Kuma sun harba din. Yanzu jiya gabaki ɗaya kisa ne da mene Isra'ila ta riƙe ta ko'ina. Yanzu gabaki ɗaya duk wani jirgi a airport na Isra'ila ya daina tashi. To na ƴar ƙasa ce fa. Sojojin da Misira suke da akwai, sojojin da Qatar suke da akwai, sojojin da Isra'ila, abin nan, Saudiya suke da akwai, sojojin da Kuwait suke da akwai, makaman da suke da shi, wannan ba ta da shi. Amma yau gashi har America ta fito. Shekaran jiya Trump da kansa ya zo ya faɗa, ya ce shi America ta daina kai musu hari Yaman. Ya ce sun yi ittifaki. Aka tambaye shi, to ya za ka yi da Isra'ila in an kai mata hari? Ya yi shiru, wanda ya bakanta in Isra'ila. Kawai ci gaba da cewa mu dai mun yi ittifaqiya. Akwai Isra'ila yanzu ta tafi yaƙi, ko ba za ku taimaka? Ya ce mu mun yi ittifaqiya, yanzu ba za mu harbe su ba, za su harbe mu ba. To F-16, F-18 ake takama da shi, ba F-16, sun kado guda biyu. Sufunul harbiya, jirgin ruwan da aka tanada a kogi wanda yake ɗauka hamilatu ta'irat, wanda yake ɗauka jirage, sun lalata shi. Duk jirgin ruwan da zai fice yana cikin haɗari. Dole yake Yahudawa dama in suka ga abin ya fi ƙarfinsu za su dawo. Yanzu har Isra'ila suna ganin cewa Amerika ta ƙyale su su kaɗai. Kaga duk wannan shine abin da ake nufi. Ashe jajircewa da tsayawa abin nan shine. To mu yanzu ba fa abin da aka ce ba, ba komai za mu yi ba, kawai mu tsaya mu jajirce, mu daina kwaɗayi, mu yi dan Allah, mu tsaya mu yi addinin da gaske, mu yi shikenan fa abin da ake wa. Amerika ta ƙyale su su kaɗai. Kaga duk wannan shine abin da ake nufi. Ashe jajircewa da tsayawa abin nan shine. To mu yanzu ba fa abin da aka ce ba, ba komai za mu yi ba, kawai mu tsaya mu jajirce, mu daina kwaɗayi, mu yi dan Allah, mu tsaya mu yi addinin da gaske, mu yi shikenan fa abin da ake so da mu, amma mu ya gagara. Muna ganin yanda ake hattata a ƙasanmu, muna ganin yanda ake hattata a ƙasanmu. Kowa ya san yanzu abin da yake faruwa a Maiduguri, sojojin da ake kashewa. Yanzu wai 'yan Boko Haram har amfani suke da ɗa'irar jiragen da ba matuƙa suna kai hari. Ina suka samu? Bala'in da yake gabanmu. Kana ji za a bar mu mu zauna lafiya? Amma mu muna nan har yanzu 'yan siyasarmu da shugabanmu suna nan suna ta rigima 2027. Har yanzu shine kawai a gabansu. Ba mandate ɗin da aka baku ku riƙe shi ku yi abin da ya dace, ba shi kuke ba. Kuna can kuna magana wani zaɓen gaba, ya za ku yi ku kawo mulki. To in ƙasan ma ta dawwama ta zauna zuwa zaɓen gaba da irin wannan bala'i, yanzu ya kamata a ce wai ɗan takarar kaza, ɗan takarar kaza, ɗan takarar kaza. Me za mu yi da wani ɗan takara yanzu? Abin da ya kamata mu yi, wanda suke kai su concentration akan ya za su warware mana matsalar mu. In muka shiga can ƙarshen 2026, shikenan mu zo mu jefar da duk rubabbun su na APC ne ko na PDP ko NNPP ko inda ba tumakai aka tara a ƙasar ba, amma tumakai ne bayan da za a yi. Abin da Wiken ya faɗa shine, ko muna so ko ma ba, bitter truth, ya ce yunwa za ta ƙaru kafin 2027 ga 'yan arewa, sai 'yan arewa sun zo suna magiya a ba su 2,000 su zaɓi APC. Haka ya faɗa, kuma haka ne. Yunwa ce za ta ƙaru. Inda yanzu ba gashi ana cewa an rurrufe a daina shigo da komai ba, ai duk ta planning ɗin yunwa ta ƙaru, yanda in ka zo zaɓe sai kana dan Allah a bani 2,000 in yi zaɓe, dan ka je ka ci wara. Kawai da ba su saba musammi muke ba. Ne babban musiba in Allah ya ka a ƙasar nan, ya ka cikin bala'i da masifa. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka taimaki musulunci da musulmi a duk inda suke.
Allah ka agazawa addini da masu son addini da masu son gaskiya a duk inda suke, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.